Ajiyar da Allah ya musu. Annabi Adam ya ga Hauwa a kusa da shi. Allah ya ce ta zauna kan kujera, ga ta ga mijinta, ka ɗaura auren. Annabi Adam ya kaza dafa mata ka faɗa. Jibril ya ce mah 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 mah, bari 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 bari. Ka ji kalmar mala'iku. Eh, Jibril ne maganas. Bari bari kenan. Annabi Adam ya ɗauki hannunsa ya ce haba Jibrilu, ya za ka hana ni in taɓa abin da Allah ya ƙirƙira dan ni? Ice ka bari Allah ya halatta maka. Bai halatta maka ba. Wannan hannun da ka miƙa, kaga baka taɓa ta ba, to zuri'a ka sai sun miƙa hannu tun ka ya aure. Gashi ana miƙa ko ba a miƙa? Gani gashi Allah ana miƙa. Samari za ka tambaya. Allah ya tsare. Allah Allah. To kaga to uban mu yayi. Eh, Allah ka tsare mu. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ila, a je aljanna ɗauko buraka guda biyu. Aka ɗauko buraka guda biyu, ɗaya aka ɗora annabi Adam, ɗaya aka ɗora Hawwa'a a kai. Saboda haka Allah ya ce su je su ga kudura Allah, sirrin Allah, alfarma Allah, daraja Allah, rahaman Allah, shine annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Aka tafi da Adam, ina ganin fada bayan fada, kudura bayan kudura, hijabi bayan hijabi, har dai annabi Adam ya tinkari ƙirjin al'arshin Allahu, sai ga sikira guda uku daga nesa tana kyalli wal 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 wal, tana dukan fiskar annabi Adam. Sai Allah ya kimsa mai ilimin ya karanta. Sikirar farko ya ga an sa Bismillahir Rahmanir Rahim, ta biyu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ta uku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alayhi salatu wassalam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, ya zo kan hailala, sai ce la ilaha illallahu, la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iya nan gun. To akwai mala'iku kamar yadda na faɗa ba su da adadi, suna tasbihi, wasu na hamdala, wasu na hailala. Da suka ji annabi Adam ya damki sunan manzon Allah ya tsaya, suka daina tasbihin, suka daina hamdalar, suka daina hailalar, suka koma zallan salatin manzon Allah. Kisa yanzu annabi haka yake, wa waqiruhu wa azimuhu. Ka ji nauyin annabi kuma ka girmama shi a zuciyarka. Da an faɗe shi ka ji an tsikari gefen zuciyarka ta ɗan zullo, ka cafi sunansa kai masa salati. Haka ake ko? Eh, to ga mala'iku sun daina tasbihin, sun daina hailala, sun daina hamdala, sun koma salatin annabi. To wannan tasa Allah ya ce to a dawo da Adam. Aka dawo da Adam, dama abin da za a nuna masa sirrin Allah shine manzan Allah. To an nuna mai ya je ya gani. Da idawo nan Allah ya ce Jibrilu, ka gaya annabi Adam. Jibrilu, ka gaya annabi Adam, me wannan sunan da na jingina shi da sunana ba a faɗarsa ai shiru, in an faɗa nima Allahu sai na motsa kudura ta neman salati. Shi sa kaga har yanzu an kasa gano girman manzon Allah. Shi sa duk wanda ya tsinci kansa wallahi bai gano darajar hular annabi ba ma, to baya cikin tafiyar da za a yi da shi a wajen san manzon Allah, an bar shi a baya. Bai gano kimar hular annabi ba. Ga Malam Buhari ya rawaito rigar annabi Muhammadu sadda yawa fati ana jiƙa ta a wanke gefenta a matse a bai mai ciki ta sha ta haihu lafiya, ko kuma mai ciwon ciki a matse a bai ta kyanan ake warkewa. Ka san rigar manzo Allah ba ta dauɗa, a'a, wai albarkar ta ake nema. Yasa tawassuli, a to ai dole ai tawassuli. A Qur'ani ma aka yi tawassuli da rigar Ibrahim, annabi Ibrahim, Allah i warkar da ido. Qur'ani ba lokacin da annabi Yaquba idan sai makance, Yahuza da Lawi da Shamunu da Faligu da Yaskaru da Subhanu da Bunyaminu har zuwa kan Yusuf da babban ɗansa Yahuza da idansa ya makance, ƙarshen mu'amala mai aka yi da aka zo za a warkar da idan, ba sa aka ce ce ne bismillahi ba, rigar ya ɗauko ice izahabu bi kamisi haza, haka Ya ce tafi da riga ta wannan, in ka je fa alquhu ala wajhi abi, ka jefa a fuskar babana, ya ci basira, ganin sa zai da masa. Da ma ba Qur'ani ba ne sai a ce ƙarya ne. Ya riga ta buɗe idan annabin Allah. Sa kullum ake so mutane su rinka kula, su buɗe memorin kwakwalwar, su cusa mata ƙaunar manzon Allah. Kaga wancan fa annabi Yakuba ne. Allah ya faɗi wannan ƙarshen mu'amala. Yahuza ya ce to ni na kai bisharar makancewarsa, ni zan kai bisharar buɗe idansa, ba ni rigar. Tun daga nesa Yakubu ya ce da matarsa Rahila, ya ce ke ƙanshin Yusufa nake ci. Ta ce kai dai kana cikin abun nan naka da daɗe. Sai ga Yahuza da rigar, yana cille riga idan annabin Allah fartar da basira, haka Qur'ani ce, idansa war ibuɗe, rigar ce da buɗe idan. Darajar mai sa riga aka ɗauki rigar ta buɗe idan annabin Allah, Qur'ani ibe annabi Muhammadu labari. To bare kuma annabi Muhammadu, in ka haɗa annabi Ibrahim da shi annabi Yaquba, kai da duk annaban Allah ka tattara su ko ɗaya, manzon Allah ba su kai ushirinsa ba. To bare rigar da manzon Allah zai sa. Shi sa kullum ake so mutum ya daure a babin ilimi, ka yi ƙoƙari ka yi zurfin karatu. Ka san abin da yake damun mutane, wasu ba sa karatu. Shi sa mutum sai shigo da magana ka ji ta wata iri, da ya magana akan annabi ko wani jarumi, ka san jahili ne, kan ma kai magana da shi ba inda ilimin ba zai wannan ba, wanda Allah yake yi da shi. Za mu zo nan gaba wani bayani nake so in yi, ka ji ma gaba ɗaya ibada Allah in ba annabi Muhammadu Allah ba zai karɓe ta ba. Ibada Allah kaf in za ka yi ta fili ko ta ɓoye, in ba annabi Allah baya son ta. In kuma kana da hujja, ni ina nan ba alfahari ba, laɓe a can kwanas ko ka je can kwanas, rubuto takarda turo min da ita, ka ce ka taɓa bauta Allah a fili ko a ɓoye ba annabi Allah ya karɓa, zan ce ma ƙarya kake. Kuma in ɗau amsa in baka a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Shi sa manzo Allah ba abun baya ba ne. Kullum annabi ka san abin da yake off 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 off. Eh, haka annabi Muhammad yake kullum kuwa. To mu da mu ba sai mu ta godiya ga Allah ba, annabi mu ne yake wannan sharafi. Ai mu sai mu godiya Allah. Ai al'umma annabi godiya ma za mu yi wa Allah. Ko ba dan irin wannan taron ba, ba za ka gane maya manzon Allah yake. To ƙarshen mu'amala, Allah ya ce Jibrilu, ka ce da Adam, ka ce da Adam wannan, ka ce da annabi Adam zan ɗau Hawa in bashi ya ba da sadaki. Amma mai Adam ya ce tsarki ya tabbata daga Allah, Jibrilu ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na Allahu ya halicce ni. Sai Allah ya ce Jibrilu ka gaya Adam wannan da na jingina sunansa da nawa, yeman salati guda 10 ko salati guda 20 ko guda 3, ya zama shine sadakinsa da Hawa'a. Annabi Adam ya ce na ji, na bi, zan aikata. Annabi Adam da ya ce zai aikata, Allah ya ce tsara ɗaurin aure. Shi sa kullum nake cewa duk wanda yake magana, ni ba na son magana akan wasu abubuwa, amma duk wanda yake magana kan bid'a za ka ga da shi da iyayensa duk yan bid'a ne. Ka san dalili? Tsaya an gaya ma nan wajen da zan gaya maka nan gun Allah ne da kansa ya yi, kowa ya sake shi yanzu a Kano, kai a duniya ma gaba ɗaya ba Kano ba, kowa akan bid'a ake tafiya. Ba an gaya ma ka ji karatun. Ka san wajen? A nan fa Allah ne ya ce da Hawwa'a da Adam zai ɗaura aurensu. Sai ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, Wadakiru, ku zama waliyan Hawwa'a, ni kuma Allah zan zama waliyan Adam. Waliyan Adam, sauran mala'iku ku shaida. Nan shine ɗaurin auren, haka muke yi? Ko haka muke yanzu? Kowa ɗan biɗa ne zai kai kuɗin aure. Duk malamin da yake duniya kace algaba ta malam akwai kuɗin aure a musulunci, zai ce babu, kuma sai ka yi shi. Bid'a amma da take tunkuɗe mana sunnar manzon Allah. Ba gashi nan ana yi ba, ko ba a kai kuɗin aure? Ba a kai kuɗin sa rana? In ka ce da malam alkar bakan lawo da Allah kuɗin sa ranan nan wai me yasa ake yin sa ne? A ce wallahi biɗa ce. Biɗa amma da take dukan sunna kuma sai an yi ta. Me zai ce maka shi mai riko da sunnar? Ta ce to an ba ai ba abun ba zai yi ba, ka ji ba? Sai ka aikata shi. Shi sa an kaji mutum yana Magana kaza kaza, sai in kalle shi kawai ce wannan bai san karatu ba. In aka ba shi wani karatun sai ga iyayensa ma akan wannan abin suka tafi, kuma dole haka aka yi masa. Kuma gashi ana yi. Wani mutum yake tambaya ta, yake cewa wai an sa ladani yana a masallaci ana yi. Na ce a ba an ɗau lasfika an sa ba, ita ba ladani ta zama ba. Haramun ne ma sa lasfika a masallaci, amma saboda an musuluntar da ita ana cewa Allahu akbar sai aka ƙyale ta. Za ta hana ka fito waje kai sallah. Duk duniya ba malamin da zai amsa fito cewar kai sallah ga masallaci ga gidanka. Amma yanzu da an sa lasfika kana kallo sai ka bar masallacin ka bi lasfika. Wannan haramun ne. Ba ita ce ladanin ba? Ba zaman wa iza ta gayyara zamanu wannan sai ta gayyaru. Zamanin ne ya canja, mu ma muka canja gaba ɗaya. Amma ai babu kyau, an sani ba a sa ta a ka ga masallacin da ba lasfika, in ma babu sai a ce wallahi na talaka ne, haka za a ce. Amma fa tsohon biɗa ce kungurma wacce za ta kai in nema bayani ma akan ta sai a daina sa ta a masallacin da malamai za su da su kuma magana ta. Amma ga sawa ake yi. Na ce shi ne dalla, to dalla da ya ce Allah wani abu ne wannan? Ka ɗau lasifika ka yi kaskara ta da kanka kake sanar da duniya Allahu akbar. Waye ce ka sata? Waye ce ka sa a masallaci wajen Allah? Wannan zai zo masallaci, wannan ba zai bai kuɗa ya tafiyarsa ba gashi ake ba. To ka san ba na so a taɓa ni. Ba na so a taɓa ni. Eh, Allah wallahi. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya yi tunani, ya tace kwakwalwarsa ma. Wannan zamanin zamani ne na Annabi Muhammad, zamanin ƙaunar manzan Allah, yayin manzan Allah yake birni da ƙauye. Ko ina ka kewaya a duniya yanzu wallahi. To na ga Faransa sun yi maulidi, Rasha sun yi, Amerika sun yi, Ingila sun yi, Saudiya ta yi rauda ta Annabi Muhammad an yi. To sun koma da baya sun gano kai annabin nan ba, annabin nan wato in ba a sa shi a cikin lamari ba komai ma lalacewa yake. To ka ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ita shi irero salatu manzala guda uku ko guda 10 ko 20. Allah ya ce ku shaida na ɗauki baiwa ta Hawa'a na biya bawa na Adam akan sadaki na salati ga bawa na jagoran annabawa na jagoran sama da ƙasa mai suna Habibi Rasulillahi. Allah ku ce tsarki ya tabbata ga Allah, da mu da Hawa'a da Adam duka bayinka ne. Allah ya ce to na ɗauke ta na bashi ita. Qur'ani ya ce mana wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba fatakuna. Haka Qur'ani ya ce da mu. Daɗin Qur'ani ke shi yasa sai aka ɗauko kissar ake bai Annabi Muhammadu labari. Kaga a nan idan mun duba za mu ga cewa ashe wannan annabin annabin gwagwarmaya ne. Duk abin da Allah zai sai ya sa manzon Allah a ciki. To in yanke maganar Annabi Adam, Allah ya ce ka je aljanna wacce duk kake so ita za ka zauna. Ya je ya zauna cikin aljanna shi Annabi Adam. Da ya zauna a cikin aljanna ya ci ɗan ice, ya ci ne dan a haife mu. In bai ci ɗan icen ba muna makale a mararsa a tsatsansa. To ka ga yadda da yanzu muna can a makale. Muna can a makale, ko ba haka ba? Da yanzu muna makale. Ka san tsirfa? Tsirfa ta buga bakin mutum. Ka san bakin mutum? Na taɓa cewa baki ije ya binciki wai mai asalinsa ne. Ije i bincika a tarihi. Ka san ba alfahari ba, mu dan tarihi muka karanta. Eh, mun binciki baya da yanzu da gaba a tarihin ma'aiki da annaba nan kaf. In ka zo guna zan baka tarihin su, ba alfahari ba. Na ce masa tun daga Annabi Adam ba bakin mutum, daga Balarabe sai Bature sai Banasare, kuma duk iri ɗaya ne. Sai da aka akan zunubi ma baki ya fita, zunubi akan sa muka fita ba. Da yanzu mun farare ne wallahi tas tas. Ba duk ba gashi ba. Shi sa ga baki yana da tsirfa, ice wannan, ice wannan, ice wannan, ka rasa ma wai shi da ya koma ya karanta tarihinsa da zai ce da kansa. To Annabi Nuhu ya haye dufana, ruwan dufana. Sai ya ce akwai ɗan ƴaƴansa, akwai Hama, akwai Samu, akwai Yafusa, akwai Kan'ana, akwai Kan'ana. Kan'ana ɗaya ya faɗa ya fanɗare wa Annabi Adam, aka halakar da shi. Samu kuma Annabi Nuhu sai ya ce Samu zo aike ka, ya ce to baba ina zuwa. Shi sa ƴan uwa ku kiyaye haƙƙin iyayenku. Duk ɗan da bai kiyaye haƙƙin iyayensa ba, Billahi lazi ko a Ka'aba ya mutu sai Allah ya kona shi. Ka je dai Ka'aba ka mutu kana tunanin wai kai ka bi Allah ka yi ilimi na banza ne, ya zama haba'an. Wa qadimna ila ma amalu min amal faj'alnahum. Haka Allah zai wa aikin ka. Me kai wa Allah, me zai ci aikin ka? Isa ga yanzu yara matasa, babana sai ya hau akan abu ya yi abu, ni sai in ce ban yarda da abu ba. Mu yanzu iyayenmu mu tarbiyyar da suke mana, babana ya can ina can wallahi bai sai shige da takalmi ba, a can zan jefar da takalma in sun kuyi da kaina ƙasa. Ba ga albarkar ta same ni ba, albarkar iyaye ce. Ga duk wannan kasance wai ina ganin shi matashi ne ya yi karatu ko shi ya yi wani abu, bai bai iyayensa wannan martaba ba, wallahi zai da ya sani tun agun mutuwa zai fara gane ɗanɗano bala'in zai same shi. Allah ka tsare mu. Shi sa wajibi ne mutum ya kiyaye. Kaga wannan fa annabin Allah ne. Samu zuwa aike ka, baba ina zuwa, wannan baba ina zuwa ita janyo mana baki. Babansa yana ta jira ya zo ya zo ya zo, bai zo ba, sai ya tafi gun matarsa, ya je ya sadu da ita, sai ta ciki da 'ya'ya guda biyu, ta haifi baƙaƙe wulin, ɗaya mace ɗaya namiji. Shi ne fa muka fito fa haka kawai muna zama matura. Allah ko suka gwama mu a gani. To tarihin ma tsawo ne da shi, yanko shi ne. To kaga miya fa'idar wannan saba iyaye ne fa. To wannan ma fa ishara aka yi masa. To wallahi duk wanda yake da uwa da uba bai musu biyayya ba, ko suna da rai ko ba su da rai, an ce kai musu biyayya. Ko babanka bai da rai, an ce nemi abokansa, nemi makotansa, nemi yayyansa da ƙannansa, ka ji nauyinsu, ka girmama su. Duk wata rayuwa da za ta hau kanka watsar da ita, ɗauki rayuwar lahira ita ce tabbas. Ta duniya ba tabbas ba ce. Kwana nawa za ka yi? 60 ne fa au 70, ka daɗe shekara 80, ka tafi 90, a koma ɗaka a lankwasa ka a tankwasa ka zama lauje. Kana tafiya kamar ana kai ma jiba, ba haka ake yi ba? Da Allah an kai shekara 90 ba magana ta ƙare, ko ka yi ko ka so, in kai shekara 100 kai sunan ka matacce, mutuwa za ka yi. Ko ma baka yadda ba sai ka mutu. Shekara manzo Allah ya ce mana ƙarni shekara 100 ne. To ka ci naka, za ka ci na 'ya'yanka ne da jikokin jikokinka, kai ma ka san ba zai yi ba. Shi sa to kai aiki na alheri, ka tattara ina ka ina ka ma, shikenan duniya salamu alaikum, abin da za ka yi kenan. To ƙarshen mu'amala annabi Adam da ya ci aka sauke shi a duniya, shi da Hawwa'a, su biyar aka sauke su a cikin tafsir. Akwai Adam, akwai Hawwa'a, akwai macijiya, akwai ɗawusu, akwai shaiɗan. Su biyar ne suke taron sabon Allah a sama. Aka sauke su a duniya. Duk duniya ƙasar da ta fara ganin sau a duniya ita ce Hindu, ƙasar Indiya, nan aka ajiye annabi Adam. Ƙasa ta biyu ita ce Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Suka haɗa kansu, shi ma tarihin yana da tsawo, in yanke shi. Aka suka haɗe, ya ɗauko matarsa idawo da ita Hindu, suka zauna suka haifi yaya bi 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 so 20. Bai taɓa yi waɗa guda ɗaya ba. Kuma ka san wata Allah gwani ne. Shekara 3 kuma a haɗa su aure a wancan zamanin. A zamanin annabi Salu ma da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta. Wata 3 wannan zamanin, wata 3 ne, wata 3 dare, kwanan su ɗaya watan mu ne 6. Mu ko yanzu ba da ka kwanta sai ka ci hadari ya waye kana wata miƙa. Allah ne ma alfarma ta annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, sai aka daddatse mana yinin, aka daddatse daren gaba ɗaya. Fa nawa ne? 24 hour ba shi ne kwana ne ba, magana ta ƙare. Su ko wallahi can sai ka gaji da kwanciya wata 3 ba kwanciyar dare, kai ta duk jikin kai ta ciwo, da ka buɗe ido ka ga tsakar dare ne sai ka koma, sai kai wata 3. Allah ka ji abun kamar almara, sai ka koma tarihi. Ka san kullum ana so ka karanci duniya farkonta da tsakiyarta da yanzu da gobe ma. Duk in ka je kasuwa akwai manyan sufule mujalladai wanda suka kawo wannan karatun, ba wanda ka ake yi ba. Me yasa tura suka fi mu ilimin yin wannan abu? Yanzu duk mu nan cikin mu idan na ce zan jefa lasifika nan haka ta tsaya, sai a ce ma tsafi ne. To bature shi a kwakwalwarsa zai iya gano me zai sa ta tsaya ta tsaya. Wanda ya kirkiro jirgi yana kwance a jikin bishiya fa, kawai sai ganye to falau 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 ca, kaga wannan ganyen bai tsaya ba, ya ɗauka icilla ya kuma dawa sai ce ni ko zan yanda zai tsaya, kuma ya tsaya ce sai na yi jirgi. Ya kirkiro jirgi a duniya gashi. Kalli jirgi, ba ikon Allah ba ne?
Kuma wanda fa bai mata san ma shi ba shi ba Allah, ba shi ma ba shi ba Allah kwata-kwata. Kawai mai ka ta sako maka na ilimin da za ka kirkiro abu duniya ta kalle ka. Yanzu ba haka ake yi. Me yasa ka jinna ta faɗa mu Hausa, ku yi ta faɗa da junan ku yi ta faɗa da tsakanin, kana musulmi ina musulmi, kana makoci ina makoci, kana dan uwa ina dan uwa, mai ta tsaya muna rigima? Duniya ta ci gaba, kai ka tsaya kana rigima da ni a lungu. Haka ba, kana rigima da ni a lungu, to a lungu muke ni da kai, ko ba haka bane? Wanda suka ci gaba ai ba sa rigima. Rigima me a fa'ida? Ba ta da wani fa'ida. To ƙarshen mu'amala ɗansu na ƙarshe guda ɗaya shine annabi shi su ɗan adam. To dai in yanke so nake in kai kan annabi, wannan yan shimfiɗa ba nake kaɗan dan ba fara karatu ba gaskiya. Ai ba fara karatu ba. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala wayannan guda biyun da annabi Adam alayhi salatu wassalam da ita Hawwa'a suka yi kiran ɗansa annabi Shisu, da Allah ya ba su shi, kuma dalilin haihuwarsa shi kaɗai Allah ya ɗauko sirrinsa, alfarmarsa, rahamarsa ya zira shi a jikin annabi Shisu, shine sirrin annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Ka san shi manzan Allah shi ba mani ba ne, kamar inda aka ce mu nan kaga duk na mani ne mu nan, haka Qur'ani ce da mu ko min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu thumma sabila thumma amatahu kalla. Haka Allah ya ce kashe ma ya mana ƙarshe kalla lamma ya qadi ma amara ba ka ji. Allah ba ka aikata abin da Allah ya ce ma lokaci ɗaya. Allah ka samu dace. To kaga mu mun san da mani na ƙugun namiji da na ƙirjin mace aka haɗa ake nan ake haihuwa. Yanzu tura ma sun ci gaba.